Muhammad Kawu Wanzami, mai maganin gargajiya da kace sa wando. Mai maganin gargajiya daban, wanzami daban. Wanzaman ma iri-iri ne. Akwai wanzami na jini, kamar misali, kamar ni yanzu kaga wanzami ne na jini. Zan iya yin aski na jariri, kuma zan iya yin kaciya, zan iya yin cire beli, kamar ga kayan cire beli na kana gani. Wannan dogari ne, ana amfani da shi gurin cire beli, ita ma gurin cire beli. Wanda zaka samu ba kowane wanzami ne yake iya amfani da wayannan kayayyakin ba, sai dai su yi amfani da aska. Misali, wani iya aski kenan yake, kuma ba iya bada magani. To mu mun haɗa ga baki ɗaya, muna bada magunguna na gargajiya, sannan kuma muna iya yin askin jaririn, muna iya yin kaciya. Kaciyar ma da muke ta zamani sa wando. Sannan kuma ana iya zuwa da wani ƙurji ko wani waye, wannan ƙurjin ma ba kowa yake iya fasawa ba, sai ya zama cikakken wanzami kamar 'ya'yan gado kenan. Eh, su ne sai iya fasawa saboda gudun sabara.
To daman tambayar da shi wannan aiki ga daga ko kuma in ta sa ka yasa?
Alhamdulillah, ni gaskiya gada ne, don ni jikan Kawu Wanzami gyaɗe-gyaɗe ne.
Na'am, to an kai shekara nawa ana wannan aiki?
To alhamdulillah, a taƙaice in ce kamar shekara 25 ne yanzu. Eh.
A wannan harkoki da ake yi?
Eh, a wannan sana'a da nake ba?
Wannan sana'a.
Alhamdulillah.
Wani irin abubuwa wannan sana'a ta kawo?
Kamar
Ci gaba da
ci gaba, alhamdulillah. Su kaga misali kamar ni yanzu, ai alhamdulillah, na gode ma Allah, ina da gida da iyalai wanda duk a cikin wannan sana'ar na same su. Ina da mata guda biyu, ina da yara guda bakwai a yanzu haka. Kuma in an ci wannan, in an sha wannan, ai alhamdulillah. Kuma ina da gida, alhamdulillah, bakin gwargwadon hali. Eh.
To Kawu Wanzami, a wannan suna ana yawan kiran shi. A sunan ba ɓoyayye ba ne ba?
Ba ɓoye ba ne gaskiya, eh.
To kuna da yawa ne ko kuma?
Muna da yawa, dan akalla yanzu idan ka je bakin Aminu Kano za ka iya samun mutum akalla kamar mutum 10. Wata tabarma ma ka tarar da mutum biyu. Sannan kuma muna nan maza da mata, 'ya'ya da 'ya'yan ma jikoki. Yawwa, yanzu za ka zo ka sami 'ya'ya maza wani lokacin suna harkokinsu, wani lokacin in ka zo ma
Magunguna da ake sayarwa kamar maganin mene mene?
A taƙaice sai mu ce mu da kan maganin ulsa, basir, rana irin ta yara kenan, ela. Sannan akwai maganin hawan jini, muna da maganin siga, maganin shuga da dai sauran magunguna ga sunan iri daban-daban. Sannan kuma muna ba da maganin aljanu, iskoki dai da sauransu.
Duk ana ba da irin wannan?
Duk muna ba da wayannan magunguna.
To yanzu a taƙaice, kamar inda na zo na ga mutane suna ta zuwa nan gurin, ina ganin al'umma da yawa da yawa.
Eh, alhamdulillah.
Wannan ya fita sai wannan ya shiga, wannan ya fita sai. Dama akwai wani numban waya da ake bayarwa ne ko kuma a yaya wai sirrin abin yake?
Alhamdulillah, muna ba da number waya, muna ba da kati ma, compliment cards da muke amfani da shi, saboda yin wanda in mutum in manta zai kira mu shi magani kaza, insha Allah za mu yi masa bayani akan shi.
Malam Muhammad, ya iya cewa a lokacin da aka yi ana wannan sana'a zuwa yanzu, wani irin abu ne wanda idan ka yi shi a cikin wannan harkar, kuma duk lokacin da ka tuwo abu kana jin daɗi, kana murna?
Eh, alhamdulillah. Gaskiyar magana, a cikin wayannan to suna nan da dama, don kullum cikin godiya ake da shi, muna albarka da waye. Abin da yake bani farin ciki sosai a cikin sana'ar mu shine idan aka zo gurin mu ɓangaren sana'a da lalura, zaka ji an ce an je guri kaza, an je guri kaza, an je guri kaza, an yi wannan. To idan na bada magani aka ce alhamdulillah an same shi kamar yankan kwa, wannan abin yana faranta mun zuciyata sosai da sosai. Sannan wani kuma in ya tashi ma tarihin kakan zai zo irin gaba ne ya ce kakanka yayi kaza, kakanka yayi kaza, kai ma Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza. Don ana yi min wannan, gaskiya ina jin daɗi sosai da sosai. Eh, ina jin daɗi ƙwarai da gaske.
Duba da na ga wasu masu magunguna suna da ka'ida wanda idan an zo karɓar magani ana iya biyan kuɗi kaza. Amma zamana da ne a nan gurin sai na ga kamar kai ba abin ba haka yake ba, yaya abin yake?
Gaskiya alhamdulillah. To gaskiya mafi yawanci mu haka muke. Mu gaskiyar magana zuriyar Kawu Wanzami, kusan sai mu ce wannan mun samo shi ne tun daga farko, ba ma ka'idewa gaskiya. Yanzu idan ka zo ɓangaren aski ko wani abin da Allah ya bani shi zaka bani. Wani idan izo kaciya, abin da Allah ya bani shi zama dan in ka tambaye ni nawa zan baka ma, abin da zan ce abin da Allah ya bani shi zaka bani. Wani za ga Gero zai ɗauko ya kawo, ice wallahi ga wannan a yi kuma za mu yi sana'ar insha Allah. Wani masara zai kawo, wani shinkafa, ya danganta da yadda Allah ya. Wani kuma idan ya zo sai ya cika ma aljihunka sosai da kuɗi, yi ma kyauta sosai, saboda mai ya ji daɗin abun ko kuma a'a ya ji labarin ka. To idan ya zo zai faranta maka rai sosai da sosai. Eh, sannan da akwai wani abu, in ka zo da ₦50 ma zan baka, zan iya ɗaukan magani ₦50 yanzu in baka, wani ya ɗauko ₦1000 ya bani. To amma shi ma magani yana da wani tasiri ta wani ɓangare ƙwaya ɗaya. Idan yanzu kuka zo ku biyu sun ɗauki wannan maganin na baka shi, ka ɗauko ₦50 ka bani, alhamdulillah zan sa albarka, kuma zan sai ya fi ma kai da ka bani ₦1000 tasiri ma.
Me yasa?
Saboda kawai ka faranta ma. Eh, ba wai da kamu ba ne kawai, wannan daga Allah ne. Eh.
Wannan za a iya cewa wani sirri ne na wanzamai ko kuma na masu maganin gargajiya kenan?
Eh, to gaskiya wannan sirrin ba zan ce ma na wanzamai ne ko na masu maganin gargajiya. Da haka wanzamai suke, amma yanzu wanzamai mafiya yawa yawa sun koma ka'ida, wanda mu kuma mun riga mun bari duk wani abu daga Allah ne. Yau kuma wannan mun samu asali ne tun daga gidan, asalin mai gidan ma haka yake. Tun ana ɗora magani a ce kawo abu na ɗin fallan zanin ki ko gefen zanin ki a ɗaura miki maganin ki je ki amfani da shi, abin da Allah ya bayar shi zaki bayar.
Wannan a wani lokaci kenan ake wannan?
Wannan lokacin akalla kamar misali lokacin mai gidan kakana yana raye kenan, kamar daga shekara 35 zuwa 40 baya kenan.
Duba da ku yan gado ne, za ka ga mafi akasari wasu suna shiga wannan aikin ba da magani a kai tsaye. Su ya suke iya lalubo wa'annan magunguna wanda suke yawo suke rabarwa?
Eh, to akwai
Kuma ga ku yan gado kuma kuna zuwa ku nemo shi.
Alhamdulillah, gaskiyar magana akwai bambanci. Kamar yanzu idan ka ɗauko wani a social media ne, ko kuma wani ya ɗan ji labari ne, ko kuma a wani ya ga asirin wani ya rafu, bari ni ma ɗauki wannan nau'in ne. To misali zan ɗauko ma kamar basir. Idan ka ɗauki basir, sunansa ƙwaya ɗaya ne, amma harkar yadda zaka magance shi yana da yawa. So akwai basir ɗin da yake sa kumburin ciki, taurin bayan gida, yadda zaka magance shi daban. Akwai basir mai sa jini, yadda zaka magance shi daban. Akwai basir mai tsiro, shi ma yadda zaka magance shi daban. Ga sunan dai ire-iren basir zaka tarar, kuma kowanne maganin shi daban. To idan ka ɗauko wanda ba ɗan gado ko kuma wanda bai san abin ba, idan ka ce masa maganin basir, to akwai basir ɗin da yake sa gudawa kuma. Idan misali ka zo sai ɗauko maganin gudawa ya ƙara baka, kaga ya ƙara ma ƙarfin abin kenan, wanda ba shi ya kamata ba. Ko kuma a'a, jini kake zubarwa, wannan jinin kake buƙata ya tsaya, sai aka ɗauko na gudawa aka ƙara baka, kaga wannan jinin dai ba zai tsaya, ka yi magani daban, ciwo daban. Amma an ka zo gurin ahalin abun, wanda ya san abun, insha Allahu za a baka maganin da za ka kuma ka ji daɗin sa.
Ku a masu maganin gargajiya wanda kuka gada, ba ku da wata ƙungiya wadda kuke kafawa don irin ɓata gari haka da suke shigo muku suke bata muku wani abu, kuke ɗaukar magani?
To alhamdulillah, a yanzu dai gaskiyar magana sai in ce maka babu. Domin me? Idan yanzu misali muna da ƙungiya, amma da ɗan haye da ɗan gado, kowa in dai yana cikin sana'a zai iya zuwa ya shige ta. Amma a ce zunzurutu wannan ɗan gado ne, wanda aka sani tabbas ɗan gado ne, to gaskiyar magana ba mu da wannan ƙungiyar a yanzu haka.
Ana nema a yi ta kuma?
Gaskiyar magana ba a nema. Idan kuma ana nema, ban da labari akan haka gaskiyar magana.
Me yasa ku da kuke iyaye a cikin ta, ku ba ku je kun shiga kun ta wajen a samu wannan ƙungiya don ta dinga taimaka muku?
Alhamdulillah, gaskiyar magana na ji daɗin wannan tambayar su. Kaga misali kamar ni yanzu da kake magana kaina, ina da ƴan uwa, iyaye na da za su nan, yanda za ka je Aminu Kano za ka tarar da har da tsofaffi. Saboda haka duk kuma suna da tunani irin wannan da waye da sauransu, amma me, tun da ba su nema ba, kaga mu ba za mu zo daga bayan su ba. Saboda ita wannan harkar abin da take buƙata biyayya gaskiya. Dan a yanzu idan ina zaune a nan gurin, idan wani kawun nawa izo ko wani waye, tashi zan yi daga nan gurin in koma daidai inda kake yanzu haka a zaune yanzu. Mu muna da biyayya gaskiya akan harkar sana'ar mu. Dan yanzu idan misali wani zo da zabira a yanzu haka izo ya zauna mun a nan gurin, to insha Allah za a ga na girmama shi, na karɓe shi da waye, muna da wannan abu nan insha Allah. Eh, musamman a ce babban mutum ne haka, insha Allah za a ga na girmama shi sosai.
Za ga wasu masu maganin gargajiya suna yawo a mota ko a mashin ko a wani abu, sai su ɗauki magani guda ɗaya sai yana baka da goma. Menene gaskiyar lamarin?
To ka san kamar yadda ne maka magana ta baya ne, a wani lokacin aka iya samun wannan, wani lokacin, amma fa ba wai wannan ƙwaya ɗayan ba ne ba. Gaskiyar magana, a ɗauko ƙwaya ɗaya a ce maka gashi ka sha zai maka maganin wannan guda 10, gaskiya ba zai yi ba, sai dai in an canja salonsa. Kamar wannan maganin zan baka shi, sai in ce ka tafasa shi da jarkanwa ka sha, zai maka maganin sanyi idan ka tafasa shi da jarkanwa ka sha shi. Idan kuma ka zo min da matsala ta hawan jini, sai in ce ka tafasa shi da kanumfari ka yi amfani da shi.
Duka shi ɗin dai?
Shi ɗin ne, sai kuma ya maka amfani.
Ta wannan canjawar da na yi masa da waye da sauransu, shi zai canja nau'in ciwon zuwa wannan. Shine gaskiyar magana, in dai baka canza salansa ba, to ba lallai da ya canja ba kamar yadda kake magana nan.
To, wani shawara kake ba wa wayannan al'umma wanda suke yawace yawace suke irin wannan sanar da wannan magunguna?
Alhamdulillah.
Kuma ana ganin cewa kamar ba daidai ba ne.
Gaskiya ne wannan, alhamdulillah. So gaskiya shawarar da zan ba su shine, na farko, idan suna buƙatar harkar, ba mu ce kar su yi ko kuma wani abu, su tsaya su santa. Sai ka san ciwo tukuna zaka ba da maganinsa. Idan baka san ciwo, idan mutum ya zo min, kaga duk yawan magungunan nan yanzu da kake kallo, idan ka zo min da yanayin ciwon da ban san shi ba, tun da yanzu rayuwa ta canja, yanayin ciwuka suna nan daban-daban sababbi, to zan kira wani dan uwa nawa in ce masa wani ciwo ne kaji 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 ya yake, inda yiwuwar haɗa shi a waya ma zan haɗa shi a waya, sai ya gaya min. Alhamdulillah, ba yaban kai ba, mun san magunguna gaskiyar magana. To amma duk da haka ana samun irin wannan. To shawarar da nake ba su shine, dan Allah su tsaya su duba su sani tukuna, su ilimtu akan sa, sannan sai su ci gaba da abin nan.
A lokacin da ka fara harkar magani zuwa yanzu, akwai wata cuta wadda aka taɓa kawo maka ka kasa gane maganin ta nan, ka miƙa wa asibiti ko kuma ka miƙa wa wani mai maganin gargajiya?
Ne, alhamdulillah, da dama akwai cututtuka, akwai abubuwan da aka zo da shi wanda ban gane ba, zan iya cewa ku je asibiti ku fara yin test ko kuma wani abu. Idan aka ce muku ciwo kaza ne, sai ku zo mun da shi, ni kuma in Allah ya yarda zan abu nan. Kamar shi mashako yanzu shi ne ake gane sa a yanzu haka. Mashako tsohon ciwo ne tun da lokacin iyaye da kakanni. Idan ba za ka iya mantawa ba, da idan ka zo kana mashako ta ake cewa ka samo tsingaro, ma'ana tukunyar da ta fashe, sai ka sa ta a cikin garwashin wuta, in ta dai sai ka fito da ita, ka sa ta a cikin ruwa ta yi cu, sai ka shanye. Yana maganin mashako a wannan lokacin. Ka san gargajiya kowanne da akwai irin tasa. Fulani akwai irin tasu, Yarbawa akwai irin tasu, kowa akwai irin tashi. To yanzu da yanayin ciwon izo da waye, to sai muke ba da magungunan da ake dafawa. Akwai maganin da muke bayarwa a dafa inda akwai ulcer, to iya kayan kamshi za a sa.
Amma akwai maganin a nan kenan?
Akwai magunguna sosai. Misali kamar gashi nan, kaga yanzu wannan mashako, yanzu wannan lokacin da aka yi corona, alhamdulillah, ba zan iya ce maka su wane su wane ba, amma Allah ne isan iya manyan mutanen da suka zo na ba su a lokaci na corona. Duka wannan abun dangin mura ne. Eh, dukansu dangin mura ne. Idan na ba da wannan
ka ɗebo yana iya yin maganin wannan ciwon da
Sosai. Mashako yanzu wannan aka ce corona ko mashakon nan ko an galawai, to in Allah ya da ko beli, in Allah ya da muka ba da wannan, insha Allah.
Ka ce gwamnati ta jawo ku kenan, ta yi tafiya da ku a wannan karin lokacin da cutar ta bibiyi Najeriya?
A gaskiyar magana ba a tafi da mu ba, gaskiyar magana.
Ku da kuka san maganin, me yasa ba ku nema cewa ku zo a ba da
To gaskiya ne, kamar yadda ka yi wannan bayanin a wancan baya, tunda muna da jagorori manya, idan misali aka ce an neme mu, an nemi manyan mu, to insha Allah za mu zo mu ba da gudunmawa sosai da sosai sosai.
To ya alaƙa ku take da likitoci kuma na asibiti mai da shi?
Eh, asibiti?
Eh, ya alaƙa ku take?
To ka san sai mu kira a wani lokacin ana dan samun dan ƙarancin fahimtar juna, kamar yadda ɓata gari suka yi abu na ɗanmu suka shigo ciki, ba wai da 'ya'yan gadon ake ba ko kuma wani waye ko kuma a kaga asiri na ya rufu. Dan yanzu idan misali aka ce ka gani na fito fes ko kuma wani nau'i, sai kai tunanin cewa a'a, da boko nake ci ko kuma a'a, da wani abu nake ko kuma kaza nake yi, ai asirin wani ya rufu, bari in shigo wannan harkar. To sai yau nan ko kuma a'a, ita gwamnati in ta tashi sai ta ɗebo wanda ba 'ya'yan gadon ba ta yi amfani da su a wannan nau'in, to sai ga abubuwan da ba zai tafi yadda ya kamata ba. Amma idan da misali ya ce gwamnati za ta nemi 'ya'yan gadon wanda suka sani, a bincike a hankali su waye, sai a je a nemo ahalin wannan abun, sai a kawo su. Mu kuma Allah za mu tsaya tsayin daka mu bata gudunmawa yadda ya dace, kamar yadda wasu ƙasashen, kamar yadda muke jin labarin China kenan. Kaga misali ɓangaren asibiti akwai abin da za a ce maka ya gagari likitoci, a koma ɓangaren gargajiya, ko kuma ya gagari gargajiya, a koma ɓangaren likitoci, ko kuma ya gagari duk wayannan mutanen, bari a koma ɓangaren bokaye ko yan bori. Eh, duk za ga ana iya abuna.
To, a duk lokacin da mara lafiya ya zo nan gurin, kan ya fara cewa komai, akwai wani abu da ake fara bashi wanda zai yi wani abu kan ya zo ya ga dakta kenan?
A babu wani abu da muke fara badawa.
Zuwa yake?
Zuwa yake da kansa. Idan izo, abin da za mu fara dan dubawa, za mu dan kalli yanayin jikin shi, kwaye idan sa, fatarsa ne, ya danganta da yadda za mu duba. Sannan sai mu tambaye shi da kallo wani lokaci zuwa wani lokaci fara yin wannan. To duk sun yi dan yi mana bayani a fahimtar mu, abin da muka fahimta a ciki za mu ɗauki magani mu bashi kuma.
Wasu magunguna a cikin tsumma, ko za ka iya gaya wa mai sauraro wani irin magani ne wannan?
Alhamdulillah, yanzu a nan akwai maganin basir, akwai maganin ciwon hanta a nan, akwai maganin ulcer a nan gurin, Duka ga sunan dai da sauransu.
Na magungunan fa?
Eh, yanzu misali kamar yanzu wannan maganin, magani ne na maza wannan da ake amfani da shi, kamar mu sai yaji kenan dakan maza. Kamar yanzu wannan hayaki ne na iska. Don yanzu wannan sha yanzu magani yanzu ne, ko mahaukaci kawo mun a yanzu, a yanzu yanzu nan yana gani haka, ko kuma iska ta kayar da mutum ba tare da na tsaya na yi ruƙiya ko kuma wani abu ba, insha Allah wannan hayakin zan yi mara, in Allah ya da sai ya sauka insha Allah, kuma sai yi ma magana ta nutsuwa, ka fahimci abin da ake nufi in Allah ya yarda.
To, daga ƙarshe, idan mai kallon mu ya kalli wannan bidiyo, zai iya cewa to ya za a iya gano ko kuma ya za a iya nemo wannan likita ko in ce wannan dakta wanda yake ba da wannan magunguna, ya zai iya same ka?
To alhamdulillah, ni yanzu ina nan a Na'ibawa flyover, kan titin, kan hanyar sabon titi kenan, Wailari, unguwar Kwatango. Ina da signboard a gefe, rumfata tana nan ta gargajiya. Eh, insha Allah.
Ko akwai namban waya da za ka iya gaya wa mai sauraro?
Akwai number waya ƙwarai da gaske, akwai 080 60 60 52 91. Akwai kuma 080 60 60 52 91. Akwai kuma 080 38 51 19 88. Insha Allah ka same mu duk dare aka kira wannan number za a same mu in Allah ya yarda.
A ƙarshe, me saƙonka ga al'ummar jihar Kano da kuma na Najeriya gabaki ɗaya?
To alhamdulillah, gaskiyar magana ina ba da shawara akan nau'ika daban-daban. Misali in ɓangaren cututtuka, misali ɓangaren cututtuka, duk lokacin da mutum aka ce ya yi kaza, kowa da gargajiyarsa, kamar yadda ne magana a dazun nan, Yarbawa, Inyamurai, kowa da akwai gargajiyarsa. Lokacin da mutum ya je ya gano cutarsa a waye ta ki jarraba na gargajiya a gurin 'yan gado, gaskiyar magana, a gurin wanda ya sani. Sannan kuma su daina karɓan magani a gurin matafi. A ce mutum ya zo da speaker yanzu, ko kuma a tafiya yake a wani abu, a san ka, a san a inda aka zo a karɓi magani. Wannan yana da fa'ida sosai da sosai. Don yanzu in zan karɓi magani, misali ne yanzu zan tafi asibiti, in ban je asibiti ba to zan je in tari, zan je in samu mai maganin gargajiya ne a inda yake zaune, wanda na san iya dare iya rana yana wannan gurin, a gurin zan je in karɓi magani. Amma idan na karɓa a gurin wani aka samu akasi, ba fata muke ba, kaga mu san yadda za a same shi, a ce ya makarin maganin ka yake ko kuma ya abin ɗin maganin ka ba.
To ga wannan gida na talabijin da tattaki zuwa wannan rumfa taka, ba gayyace shi ba. Wani addu'a za ka yi wa wannan gidan?
Gaskiya alhamdulillah, da yadda na ga ka zo cikin farin ciki da walwala da yadda kake min bayani kuma na fuskance ka, alhamdulillah na ji daɗi gaskiya. Sai dai mai ta addu'a Allah ya ƙara jagoranci, Allah kuma ya ƙara muku basira, ya ƙara muku fahimta da kuma ƙarfin mu'amala yadda kuke da mu'amala, Allah ya ƙara muku mu'amala, musamman kai tunda kai na gani, sai in ce Allah ya ƙara maka basira da mu'amala da yadda za ka jagoranci al'umma baki ɗaya. Shi kuma wannan gida namu mai albarka, Allah ya ƙara ɗaga shi, Allah ya ƙara ɗaga shi, Allah ya haskaka shi, Allah ya sa duniya ta ji shi baki ɗaya. Ba iya Kano kaɗai ba da kuma maƙotanmu.
To muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
Eh, sai na
To, dakta, za mu iya cewa ga tambayar da na ke so na yi maka a koda yaushe idan na samu dama irin wannan. Akwai al'umma da yawa suna cikin ruɗani, musamman yadda ake ganin masu maganin gargajiya suna yin kaciya kuma har a sa wando.
Eh, gaskiya ne.
Shi ma kuma likita na asibiti yana yi har a sa wando.
Gaskiya ne wannan.
Wannan kuna sa wa al'umma da yawa a cikin ruɗani. Amma me za ka bambance wa mutane, ko kuma in ce wani irin fahimtar da mutane za ka yi da wannan ruɗani da suke ciki?
Alhamdulillah.
Kuma bambancin kaciyar asibiti da
da ta gida. Eh, alhamdulillah, gaskiya ne wannan. Kamar yadda na gaya ma, ni wanzami ne dan gado, kuma ita kaciya ko kuma harkar jini tana da ƙalubale. Ba a likitance ba, ba a gargajiyance ba. Akwai bambanci da yawa tsakanin kaciyar gida da kaciyar asibiti. Bambancin ku shine, misali abu ɗaya yake, kamar kazar gida ce da kazar asibiti. Bambancin kaciyar gida ta asibiti kenan. Sannan kuma a kowane nau'i ana iya samu jini, kuma wanzami shine jini. In dai ka samu wanzami na gaske, to in Allah ya yarda i kaciya isa jini, magana ta kare. Sannan ko a ɓangaren mu'amala da kake kallo.
Ban gane yasa jini ba.
Ka san jini ai kaciyar, abin da yasa wasu suke gudun ta, in kai kaciya jini yana dawowa. To in dai da akwai maganin jini a gurin, in aka sa wannan maganin, Allah ya Maganin jini za a sa, jini ya tsaya.
Maganin jini za ku saka? Na ɗauka wani jini za ka ɗebo.
A ina, maganin jini za a sa. Eh, yawwa.
Sai yanayi na kaciyar, kamar yadda nake gaya ma, iyawa ce, kuma akwai ilimi da yawa a cikinta. Don a wani lokacin da kake kallo kaciya, idan aka yi ta, a ce maka ɓarar da wannan jinin, akwai jijiyoyin da ba a buƙata ka taɓa. Kuma yanzu da kake kallo ana kawo min kaciyoyi na asibiti, wallahi ina gyara su sosai da sosai. Wasu tana dawowa saboda akwai mai naman gindi, akwai mai kaza, akwai mai kaza, akwai mai kaza. Wata za ga an yi kaciyar ta dawo ta yi rumfa, wata kuma in an yi sai ta karkace. Ga sunan duk ana samun irin wayannan matsalolin, kuma ana kawo mana munan sai mu zo mu gyara. Wani lokacin kuma ana samun irin ta wayannan zaman, kamar yadda kai magana, yan tafe kawai ka ga wanzami, ka kira shi, ka bashi kaciya, an samu matsala, sai a ɗauko a kawo mana.
To, me shawarar ka ga al'umma?
Shawarar da nake badawa ga al'umma, gaskiyar magana, a tsaya a kalli gargajiya ba sosai yadda ya kamata, da gwamnati ma gabaki ɗaya a kalli gargajiya, gaskiyar magana. Dan yanzu misali idan muka ɗauko wannan kaciya, nau'in kaciya ko kuma nau'i na harkar gargajiya ga wanda ka san shi, wallahi idan ka zo gurin za ka mai yankan wuka. In ne kaciya ba ta wuce sati ɗaya. Kuma ni ba a sawa a cikin ruwan zafi kamar yadda aka saba, ko ta asibiti ko ta wani waye da sauransu. Ba na kaciya a samu a ruwan zafi.
Ko za a iya nuna wa mai sauraro, mai kallon mu abubuwan kaciyar tunda na
Sosai, alhamdulillah. Yanzu saboda yanayi na zamani, wannan aska ce, amma babu reza a cikinta, babu reza a cikinta. Wannan ma aska ce, ita ma babu reza a cikinta. Kowace reza ake samu daga baya ake sawa. Yanzu misali wannan reza ce, to sai ka ɗauke ta kasa ta a ciki. Kaga kaifi ya riga ya zo. To yanzu wannan duk inda kake so ka sarrafa ta, aski ne za ka yi aski da shi, a'a kaciya ce za ka yi kaciya, insha Allah za ka yi amfani da shi. Sannan kuma muna da magunguna, misali chemical chemical da ake iya sawa a ciki bayan ka cire. Sannan muna da chemical na gargajiya, gashi nan. Kaga yanzu wannan na gargajiya ne, amma babu wani ciwo ko wani kurji da zan fasa in sa wannan ne haka da shi, wallahi duk wata ƙwayar cuta ta mutu a gargajiyance. A gargajiyance duk wata ƙwayar cuta in dai ne mata haka, magana ta ƙare, ta mutu. Kuma yanzu idan kana da matsalar fata, shi wannan ɗin da kake kallo, shi ɗin in na baka shi kana dangwala kamar hora.
Zai iya cewa kamar toka.
Eh, to toka ce, amma tokar kuma tokar wani abu ce aka ƙona. Zahiri toka ce, amma tokar wani abu ce, kamar shaving foda. Yanzu wannan ita ma tokar wani abu ce. Ita idan na baka kana shafawa, gashin zai ringa karkarewa kamar shaving foda da tura suka yi ta. Kuma shi ma tokar ce ta wani itace ce daban, ita ma aka ƙona.
To, muna godiya da wannan lokaci da aka Muna godiya sosai.
Alhamdulillah, ni ma ina godiya, kuma ina addu'a Allah ya jagoranci, Allah ya faranta. Na gode ƙwarai da gaske.
To, mai girma dakta, za mu iya cewa ko kuma mu ce Muhammad Kawu.
Eh, alhamdulillah.
A cikin dai shirin nan namu gashi lokaci yana kallon mu, amma bari mu yi wani tambaya ta ƙarshe.
Okay.
Kawu, wannan sana'a da ake bugawa, mai kallo da sauraron mu zai iya cewa to wannan dakta yana ya wannan aikin ya sa shi ya tafi gari gari ya je aiki, ko kuma a iya jihar Kano yake, ko kuma local government ɗinsa yake?
Eh.
Ya abin yake ne?
Alhamdulillah, gaskiyar magana abin ya girmi iya jihar Kano kaɗai. Mun fita, kamar yadda kai magana, makotan state mu, sannan mun fita makotan ƙasar mu ma. Kaga alhamdulillah, kamar ni yanzu misali, ba iya jihar Kano ba, irin makotan mu, kamar yadda ne magana da kanan, na tsallaka ma wasu ƙasashen. Na je Niger, na je Mali, na je Burkina Faso.
A kaciyar ko kuma a maganin gargajiya?
A kaciya da maganin gargajiya, amma guri biyu da na je duk kaciya aka yi, kuma aka samu matsala kanta, kuma aka kira na je na gyara ta. Kuma mostly kaciya nan da ake karanta mun su ma a ƙasar ta asibiti ce. Kaga wanda na je Mali akan kaciya ne na je na gyara ta. An yi ta amma an cire kan kaciyar, kan kaciyar ya fita ga baki ɗaya. Shi kuma wanda na je Burkina Faso, daga nan garin ne da na yi wannan gyara kaciyar, su ma suka ƙara ba da lambar wayata. A lokacin ban da Najeriya ba, ƙara wucewa nai zuwa Burkina Faso. A lokacin shi kuma wannan, kamar yadda na gaya ma, akwai yara masu naman gindi, kaciyar ta dawo ta ƙara yin rumfa. Saboda haka wannan gurin da ya kamata ya fito babu shi, sai ya ɗan kan nan ma muka wuce, ni da wani kawuna muka je muka gyara wannan kaciyar.
Ni da wasu kawanni na ƙwaya biyu, ƙwarai da gaske mun je wannan kuma alhamdulillah.
To daga ƙarshe, daga ƙarshe ana yawan gashi na kamar ana ce maka Goje, to
Eh, gaskiya ne, alhamdulillah. Gaskiyar magana muna yi kuma muna taɓawa. Muna yi kuma muna taɓawa.
Na'am, kamar da Goje.
Idan a yi harkar gojan dan a yanzu inda gida ne karnuka ma ba lalle bane su ka zo sai ya ɗiban magani da kuma wasu harkokin. Haka abin yake gaskiya.